Ruwan sama ake yi, muna waya da ita, ta ce yanzu ko yadda ake ruwan saman nan, ina ma a ce in zo in kwanta maka, ni ma kai ta zuba min ruwanka. Matar abokin yayana ne, maƙociyarmu ne, ga gida ga gida, kasancewar unguwar a GRA ne. To kuma irin mutanen nan ne masu tafiye-tafiye, wani lokaci in yi tafiya sai wata 2, 3 bai dawo ba. To nakan ɗan shiga gidan matan tai ta runguma na haka, tana taɓa min bura. Tana so in ci ta, ni dai ban taɓa cin ta ba, amma dai taɓe-taɓe da ƴan lashe-lashe, in sha mata nono ta sha min bura da sauransu duk muna yi. To muna chatting da ita sai ta kira ni ta WhatsApp. Shine muke waya. Take cewa ina ma yadda ake ruwan saman nan a ce ina kanta ina zuba mata ruwan bura na. Na ce mata abu mai sauƙi, kawai ki bari a samu lokacin da ya dace. Sai ta ce to yanzu za ka zo ne ko kuma ne in zo? Na ce a'a, ke dai ki zo. Da wasa na gaya mata fa. Kawai sai ta kashe waya. Ni kuma bura na dama ta daɗe tana min ciwo, ina fama da ciwon mara saboda ta daɗe tana so ta ci ta amma tsoro nake ji. Kawai sai na ji an ƙwanƙwasa mun ƙofar ɗaki, ana ruwan fa. Aka ƙwanƙwasa da ƙarfi, na ce waye kuma ana ruwan nan? Ban taɓa kawo cewa ita ce za ta zo ba. Na je na tashi na buɗe. Na buɗewa ko na ga mutum duk ruwa ya jiƙa shi. Na haska ta da waya na sai na ga ita ne, na ce a'a Nadia, wai da gaske zuwa kika yi? Ta ce eh mana. Ta ture ni ta shigo ɗakin ta jikin ta jiƙe. Na kulle ƙofar na leƙa, na ga babu kowa daidai ga zuwanta. Na kunna wutan ɗakin, na ganta ta jiƙe, ta sa rigan bacci irin masu nuna kan nono ɗin nan. Daga kuma ɗoya wannan nata santala ta santala. Ga cinyoyin nan nata dogaye farare kyawawa da su. Na ce to ai sai ki cire kayan tun da kin jiƙe ko. Na taimaka mata muka cire, muka yi mata tsirara ni da ita. Bayan ta yi tsirara ne, na ɗauko mata wani bargo na, na ce ki rufe. Ta ce mun kai da za ka rufe ni da jikinka kuma me na ɗora min bargo. Kawai ta je ta hau kan katifa ta ta zauna tsirara. Na zo na zauna kusa da ita, na ce ni fa da nake ce miki ki zo wasa nake. Ta ce wallahi tun da na zo sai ka ci ni, ai ka san na daɗe ina so ka ci ni ka ƙi ka ci. Na ce to abu ne mai sauƙi, amma ki bari in zo gidanki kamar zai fi, saboda kin ga bai dace ki kwana nan ba, domin na tabbatar in na yi miki ci mai kyau a nan za ki kwana. Ta ce ni dai kawai ka ci ni, in ka ci ni nan na ji daɗin buranka sai mu je can gidan nawa sai ka ƙarasa da asuba ba sai ka dawo ba. Na ce to shi kenan. Na cire wando na kuwa ta kwanta, ta kwanta, nonon nan nata suka kalli sama, kan nonon nan a miƙe, ga ta jajajir da ita, farasal kyakkyawa. Na kalle ta na ƙare mata kallo, na haɗe yawu na ce ka amma wallahi mijin matan nan tsinannen mutum ne. Kai ni ya za a yi in auri mace kamar wannan in bar ta sha'awa ta yi ta damunta har ta zo tana bin maza. Na faɗa a raina, na haɗe yawu ƙwat. Ta ce ka hau mana ka tsaya kana kallo na. Ta jawo ni, ta jawo ni jikinta na hau ta. Na ji jikin nan nata ga taushi ga laushi, ga kuma sai wani ƙamshi da jikinta yake tashi. Na hau kanta, ta riƙe burana, ta jijjiga kan buran nawa, ta jijjiga kan buran nawa, yayin da ni kuma na riƙe nonuwan nan nata. Ina matsa mata nono, ina cika hannu ina matsawa. Ita kuma kawai sai wani nishi take yi, irin nishin nan wanda da ka ji shi kaɗai, shi kaɗai kan sautin wannan nishin shi kaɗai idan ka ji shi ya isa ya saka ka kawo in aka yi maka shi a saitin kunne. Balle ni da nake rungume da ita, ina kan jikinta, bakinta kusa da kunne na, tana mun wannan nishin tawa na rungume ni, tana ƙoƙarin ta soka burana a cikin ramin durin nata. Haka na muka ci gaba da shashafawa, ta samu burana ta shige cikin durin. Na ji durin a matse. Na ce kai, a raina na ce ka ji matan nan da durin ta matse sai ka ce ba a taɓa cin ta ba. Can kuma sai na tuna, na ce eh ai na tuna mata suna shan kayan ni'ima da kayan matsi da sauransu wanda yake matse musu duri, ya kasance idan ka ci su bayan sati idan ka ƙara dawowa sai ka ji durin ya ƙara tsukewa. Na ce koma dai menene ne me matsala na? Banda dai yanzu da mata samu kuma cin ta zan yi. Ina shan nono ina matsawa, ina sha ina matsawa, tana mun wannan kukan na daɗi. Burana kuwa tana cikin durin. Can da ta ji bana mata gwatso bana soka, ta ce ka soka mana. Na ce to shi kenan.
Na daddage ko na fara soka mata, ina sokawa ɗaya cas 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 cas, kawai sai ta kawo. Da ta kawo ruwa, ruwan sai da ya fito fa ya ɓata har shimfiɗar da ke kan katifa na saboda tsabar ruwan durin matan nan. Na ce kai, lallai da alama matan nan ta daɗe ba a ci ta ba. Saboda ba zan iya mantawa ba ma da muka fara mu'amala da ita muka fara rungume rungume, yanzu kusan wata 2 kenan, kuma tun lokacin da muka fara har zuwa yanzu mijinta bai dawo ba, kuma baya ma son kiranta a waya. In ta kira wayansa sai ta ji wayar a kashe. Da ta kawo ta yi wani kuka, ta wani rungume ni irin kukan nan da doki ke yi, wani haniniya ta yi ta rungume ni. Da ta kawo ta wani matse ni sosai da ƙarfin gaske, sai da na bari ta huta. Da na ji riƙon da ta yi min ya ɗan yi sauƙi, alamun tana so a ci gaba da cinta kenan. Na ƙara tashi, da na ɗora jikina a kan nata na danne ta, yanzu sai na ɗora hannuna a gefen katifa na. Na zo na ƙara mayar da burana cikin durin nata. Na fara soka mata, idan na buga mata gwatso sai ƙirjin nan nata ya wani jijjiga, ni kuma hakan ƙara min caji yake yi. Sai ta kamo kaina yayin da nake buga mata gwatso, ta kamo kaina ta samu nononta a baki, yayin da ɗaya nonon kuma tana murza kan nonon da hannunta, ina cinta tana kukan daɗin nan, tana murza min can, kuma ta ƙara miƙo hannunta ta riƙe 'ya'yan gwailona tana murza min 'ya'yan gwailona, tana murza kan nononta da hannu ɗaya, yayin da nononta guda ɗaya yake cikin bakina, ni kuma burana yana cikin durinta ina soka mata. Haka muka yi, muka yi, muka yi, muka yi, na ci ta sosai a wannan karan. Ita ma ta daɗe ba ta kawo ba, da ni da ita muka kawo a tare. Da ruwan da yake cikin burana ya fito na ji ni ma kamar in yi wani ihu, saboda lokacin da zan kawo durinta ya matse min kan burana, wani daɗi na musamman na ji da ban taɓa jin irinsa ba a nan kusa. A lokacin ne na gane cewa lallai matan aure daɗi ke gare su. Dan kuwa gashi na ci wannan matan auren kuma amarya ne, duk gaba ɗaya auren nata bai wuce shekara 1 zuwa 2 ba, amma mijinta yana wahalar da ita. Na ko mai da hankali na sosai, ina shashafa ta, ina shashafa ta, ina shashafa ta. Ta ɗauko hannuna ta ɗora a kan nononta ta ce matsa min nono sosai, na fi jin daɗi in ana taɓa min nonon nan. Na kama kan nonon tun da ɗazu da ina cinta na ga cewa ita ma murza kan nonon take yi. Na sa nonon ɗaya a bakina ina tsotson kan nonon, ina ɗan cizon sa a hankali, ina matsa mata kan nonon, ina cizawa ina matsa ɗaya kan nonon. Ita kuma ta zo sai shafa ƙirjina take, tana shafa ni, tana shafa ni. Ban taɓa jin mace ta shafa ni na ji daɗi irin yadda matan nan take shashafa ni ba. Haka ta shafe ni sai da na ji na dawo cikin hayyacina, burana ta ƙara miƙewa. Ta ce mu sake yi ta, na ce mata to. Ta kwanta ta ce ka ci, da na zira mata na fara yi, na fara yi, ta ce tsaya mu canza salo, na ce mata to. Ta kwanta ta juya baya ta ɗaga ƙafanta sama ta ce ka dawo ta bayana sai ka soka min ta wurin ɗuwawuna sai ka soka min ya shiga cikin durin. Na ce to. Idan na soka burana ya shiga cikin durin, sandan buran sai ya goge manya-manyan lafka-lafkan ɗuwawunta masu taushin nan. Haka muka dinga yi, na riƙe ta, na riƙe nonuwanta gaba ɗaya, yayin da ita kuma ƙafanta yana sama ta ƙara jawo ɗuwawuna sai turawa take. Ina cinta tana wannan kukan daɗin, ina cinta tana wannan kukan daɗin. Haka na ci ta sosai. Lokacin da zan kawo ne burana ya fito daga cikin durin, na yi feshin ruwan a kan katifata ya ɓata min da zanin gadona. Bayan da ta huta ne nima na huta, ta ce me yasa baka kawo cikin durin nawa ba ka kawo a waje? Na ce wallahi buran ne ta ƙwace kuma ba zan iya mai da ita ba. Ta yi dariya. Ta ce to shikenan yanzu tashi mu je. Na ce ina? Ta ce gidana mana, ai can za mu kwana, da asuba za ka dawo. Na ce mata to ba matsala. Muka tashi ko na ɗaukan mata kayanta na sa mata a wata leda, na ba ta riga da wando na ta sa. Na kashe wutan ɗaki, muna fitowa ko nefa suka ɗauke wuta, alamun gari ba haske. Haka muka bi cikin duhun nan ni da ita muka shiga har gidan nata ba wanda ya gan mu. Zan ci gaba a cikin gidan nata. Kar ku manta dan Allah ku dinga danna mana subscribe, ku riƙa liking bidiyon nan dan Allah, kuma ku riƙa yin comment sosai.
Ni ina son in ji comment naku, domin idan kuna commenting shi ke nuna cewa zan riƙa kawo muku bidiyon nan akai-akai, lokaci zuwa lokaci. Kusan kullum ma zan iya ɗora muku in kuna min comment. Amma ba kwa yin comment kuna nuna farin cikin ku da sauransu. Masu so mu yi chatting da su kuma su riƙa aje lambar wayarsu a comment section. Zan kira lambar da ake WhatsApp da ita saboda bana so a kira ni. Na gode.